Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon hallaruwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba manta ba, a karatun da ya gabata mun tike na cikin babin da yake yin magana akan ababen da suke wajabta wanka da kuma hukunce-hukuncensu, wanda har mun kammala shi da yardan Allah. A wannan darasin namu, insha Allah, za mu shiga sabon babi, wanda kuma shine babi na uku insha Allah. Malam yake cewa babun taharatul ma'i, babin da yake yin magana game da tsarkin ruwa, wa thawbi, da kuma wato tsarki na tufa, na'am, wal buqati, da kuma tsarki na inda mutum zai tsaya ya ibada, wa ma yujzi'u min libas, da kuma abin da yake isar da mutum na daga tufafi salati a lokacin sallah. Wani irin kaya ne zaka sa sannan kayan sallan ka zamanto karɓaɓɓiya? A ina zaka tsaya kai sallah sallan ka zamanto karɓaɓɓiya? Sannan kuma wani irin amfani, wani irin ruwa zaka yi amfani da shi domin sallan ka zamanto karɓaɓɓiya? Wannan babin insha Allah yana yin magana a kai ne. Malam yake cewa wal musalli yunaji rabbahu, lalle fa shi mai sallah mai ganawa ne da ubangijinsa. Duk lokacin da bawa ya zo ya ce Allahu akbar, to tamkar ya buɗe wani ƙofa ne na ganawa da mahaliccinsa. To tunda dai haka ne, fa alaihi an yata'ahhaba, fa alaihi an yata'ahhaba lizalika bil wudu'i. Lalle fa a gare sa ya shirya, yayi tanadi mai kyau, ya halarto wa zuciyarsa tsoron Allah, tunda zai gana ne da mahalicci. Yo to ko sarkin garin ku aka ce zaka gana da shi, ai kana bukatan shiri ko? Balle kuma ce Allah subhanahu wataala zaka gana da shi, ai kun ga abin yana bukatan shiri. Shi yasa malai ce to zai tsaya ya shirya bil wudu'i, zai yi alwala. Ba a yin sallah sai da alwala, saboda Allah ne ya umarni, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu. To ana alwala ne, an gane? Mutum zai yi alwala domin shi mai ganawa ne da ubangijinsa. Awi tuhuri, ko kuma mutum zai yi tsarki, bi ma'ana ko wanka. Idan ya kasance wanka ne ta kama sa, janaba kenan, to zai yi wanka. Idan ya kasance janaba ne ya kama sa, zai yi wato wanka kafin ya je ya ce zai yi alwala, daga nan kuma sai ya sallah. Ko yankewar wato period da sauransu, wayannan duka ana buƙata sai an yi wanka ne kafin a zo a ce za yi alwala, kafin kuma a soma ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan an fahimci karatun. In wajaba alaihi tuhur, in ya wajaba a gare sa yin tsarki din, bi ma'ana in wanka ya wajaba kan mutum, dole sai in yayi wanka kafin ya zo yayi wato a sallah. Idan aka ce at-tuhur, wanka ko kuma alwala, duka yana ɗaukar ma'ana at-tuhur. Shi yasa mafi yawancin malam yana cewa at-tuhur wani waje tsarki ne, wani waje kuma yana nufin wato wanka, kamar yadda muka yi bayani a babin da ya gabata. Malam yake cewa yakunu zalika, sannan kuma hakan zai kasance bima'in, mutum zai wannan tsarkin nan ne fa da ruwa. Tunda ya ce tahara ba, to wannan tsarkin nan mutum zai yi sa ne da ruwa. Amma wani irin ruwa ne? Ghaira mashubin bi najasatin, ba wai ruwan da ya haɗu da najasa ba. Ruwa ne mutum zai nemi tsarkakakken ruwa da shi zai yi wato ibadansa. Wala bima'in, ko kuma mutum ba zai yi amfani da ruwan da yake qad taghayyara launuhu, ruwan da kalansa ya riga ya canza, li shay'in khalitatu min jinsil ardi, da wani abin da yake ya cakudu da wato nau'i na ƙasa ba. Na'am, yake ce wala bima'in, ko kuma mutum ba zai yi tsarki da ruwan da yake qad taghayyara launuhu li shay'in, ruwan da kalansa ya riga ya canza da wani abu, khalatahu min najasatin, wanda ya cakudu da najasa, shi ma wani ruwan nan ba za a amfani da shi ba. Aw tahirin, ko kuma ruwan da yake tsarkakakke, bi ma'ana ruwa ne mai tsarki sai wani najasa ya zo ya zubu cikinsa, to wani ruwan nan ba zai amfani da shi wajen ibada ba, sannan ba zai amfani da shi wajen al'ada ba. An gane? Sannan da yake ce aw tahirin, ko kuma wani abu ne wanda yake tsarkakakke sai ya zo ya fada cikin wani ruwan ya canza masa kalansa ko ɗanɗanansa ko ƙanshinsa, to shi ma wani ruwan nan ba za a yi amfani da shi wajen ibada ba, amma kuma za a yi amfani da shi wajen al'ada.
An fahimci karatu? Wajen misali wanke-wanke, dafa abinci, wannan duka za a amfani da shi in dai wani abu ne daban ya zo ya faɗa ruwan kuma ya canza mishi kala, ɗanɗano ko kuma ƙanshi. An fahimci karatun? Yanzu muna da ƙa'idodi guda biyu. Na farko, ruwan da yake najasa ne ba zai amfani da shi ba. Na biyu, ruwan da najasa ya zo ya faɗa mishi, shi ma ba zai amfani da shi ba. Na uku, ruwan da wani abin da yake ba najasa ba sai ya zo ya faɗa mishi, sai ya canza kalar ruwan, to shi ma ba zai amfani da shi wajen ibada ba. An fahimci karatun? Na'am. Illa, sai dai fa ma ghayyarat launuhu al-arda, sai dai fa ruwan da ƙasa ne ya canza mishi kala, to wannan za a yi amfani da shi wajen ibada da kuma mu'amala. Allati huwa biha, wanda kuma daman daga gare ta ne. Misali, ƙasar wajen ku baƙi ne, sai ruwan ya zamanto baƙi, to wannan za a yi amfani da shi tunda ƙasa ne ya canza shi. Misali, ƙasan wajen ja ne, sai ruwan ya zamanto ja, za a yi amfani da shi kamar yadda muka yi bayani a littafin Ahdari idan za a yi tunawa. Misali, ƙasar wajen fari ne, sai ruwan ya zamanto fari, nan ma za a yi amfani da shi. Min sabakhatin, daga kanwa. Misali ya ce wato ruwan wajen, ƙasan wajen kanwa ne, sai ruwan kuma ya zamanto kanwa kanwa, zai amfani da shi, babu komai. An gane? Sannan au ham'atin, ko kuma taɓo. Wajen ruwan gabaki ɗaya, ƙasan wajen gabaki ɗaya taɓo ne, ƙasan wajen gabaki ɗaya taɓo ne, sai ruwan kuma ya zamanto gashi nan kalan taɓo, shi ma zai amfani da shi wajen ibada, kuma zai amfani da shi wajen mu'amala, in dai ba wai rai ne zai ƙi abun ba. Aw nahwihima, ko kuma da makamantan wannan. Malam yake cewa wa ma'us sama'i, lallai fa ku sani cewa ruwan sama, na'am, wa ma'us sama'i, lallai fa ruwan sama, wa ma'ul uyuni, da kuma ruwan wato al'uyun, ruwan wato idon ruwa, abin da ake kiran shi stream da Turanci, igiyar ruwa, duk wani ruwan da ya zo daga igiyar ruwa, na'am, wa ma'ul abar, da kuma ruwan rijiya, na'am, wa ma'ul bahari, da kuma ruwan kogi. Wa'annan gabaki ɗayansu tayyibun, wato masu kyau ne, tahirun, tsarkakakku ne, mutahhirun, kuma suke tsarkakarwa. Wa'annan nau'ukan ruwa da muka lissafa gabaki ɗayansu su kansu ruwa ne waɗanda suke daɗaɗa, bi ma'ana tayyibun, a za yi amfani da su wajen sha da komai da komai, tahirun, sannan kuma sukan tsarka, wato su karan kansu tsarkakakku ne, sannan mutahhirun, suke tsarkakarwa. Wani ruwa ne? Na farko shine ruwan sama, na biyu shine idon ruwa, na uku shine ruwan rijiya, na huɗu shine ruwan kogi. Wa'annan ruwayen gabaki ɗaya ruwaye ne waɗanda suke masu kyau ne, za a yi amfani da su, sannan masu tsarki ne, kuma ma dai bugu da ƙari sukan tsarkakar. Lin najasati, a yayin da najasa wato ya shafi mutum. Wa ma ghayyara launuhu bi shay'in tahirin, duk wani ruwan da kalansa ya canza da wani abun da yake tsarkakakke, halla fihi, wanda yake ya zo ya same sa a cikinsa, mai ma'ana ruwa ne tsarkakakke, sai kuma wani abun da yake tsarkakakke ya zo ya faɗa wani ruwan nan, kamar da muka yi magana a baya bayan nan, yake cewa fazalikal ma'u tahir, to wannan ruwan ya kasance tsarkakakke ne, amma ghayra mutahhirin fi wudu'in aw tuhurin, amma fa ba wanda yake bayar da tsarki ba ne a yayin alwala ko kuma a yayin tsarki ko wanka. Ruwan karan kansa tsarkakakke ne, amma bai da ikon da zai tsarkakar. Misali, ka ajiye ruwanka, sai gari ya zo ya zubo a cikin wannan ruwan nan, kaga kalar ruwan zai canza. To a yayin da wannan ruwan nan ya canza, ba za ka ce za ka yi alwala da wannan ruwan ba, saboda me? Kalansa ya canzu. Don haka ruwan za a yi amfani da shi wajen mu'amala, ba za a iya a yi amfani da shi wajen ibada ba. Wannan shine karatun. Aw tuhurin, ko kuma wanka, ba zai yi mutum ya tsarki ko kuma wanka da shi ba. Aw zawalin najasati, ko kuma mutum ba zai iya gusar da najasa da wannan ruwan nan ba. Bi ma'ana najasa ko wani fitsari na yaro ko wani abu ya taɓa maka riganka, ka ce zaka goge wannan najasa nan ko zaka wanke wannan najasa nan da wannan ruwan nan, shi ma ya ce ba zai yiwu ba. Wa ma ghayyaratin najasatu, duk wani ruwan da najasa ya canza masa kala, na'am, falaysa bi tahirin, lalle fa wani ruwan nan ba mai tsarki ba ne. Sannan wala mutahhirin, bai kasance yana tsarkakarwa ba. Wa qalilul ma'i, duk wani ruwan da yake ɗan kaɗan ne, yunajjisuhu qalilun najasati, kaɗan ɗin najasa zai sa wani ruwan nan ya zamanto ba mai tsarki ba.
An gane? Ruwan da yake ɗan kaɗan, idan najasa kaɗan ya zo ya zuba a cikin wani ruwan nan, to automatic zai riga zai, wato ya riga ya ɓata wani ruwan nan. Wa in lam yataghayyar, ko da kalansa bai canza ba, in dai har najasa ya zo ya faɗa cikin ruwa, to komai ƙarancinsa zai ɓata wannan ruwan nan. Yake cewa wa qillatul ma'i, lalle fa karanta ruwa, ma ihkamil ghusli, tare da tabbatar da duk wani hukunce-hukuncen wanka ya wakana, to sunnatun, wannan sunna ne. Da za ka samu ruwa ɗan kaɗan ka yi amfani da shi, kuma ka tabbatar ko ina da ko ina ya taɓu a jikinka wajen wanka ko kuma wajen alwala, to aikata haka ɗin sunna ne. Wasarafu minhu guluwun wa bid'atun, haka nan ɓarnata ruwa, wannan wuce gona da iri ne, sannan kuma bid'a ne. Ba kyau mutum ya ɓarnata ruwa a yayin alwalansa ko kuma a yayin wankansa. Wa qad tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi muddin, lallai fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala da ruwan da yake wato mudu ɗaya. An gane? Mudu kam an sani, Annabi ya taɓa yayi alwala da ruwan da yake wato bai wuce mudu ɗaya ba. Wa huwa waznu ritlin wa thulusin, wato wazan na mudu ne ya faɗa, abu ne wanda yake sananne, wannan shine wato mudu. Wa tahara bi sa'in, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanka da ruwan da yake bai wuce sa'i ɗaya ba. Wa huwa arba'atu amdad, shi kuma mudu huɗu ne. Annabi yayi wanka da ruwan da yake mudu 4, kuma ya alwala da ruwan da yake mudu 1. Alaihi salatu wassalam, sai da amincin Allah su tabbata a gare sa. Karatu mu na yau kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.